Malam Abubakar Ɗandada, kana ɗaya daga cikin fitattun malaman addinin Musulunci a jihar Bauchi, kuma ɗaya daga cikin manyan manoma a jihar Bauchi. Gashi ana dab da za a fara bukukuwan babbar sallar lahiya na shekara-shekara da aka saba yi a duniya baki ɗaya, da kuma batun maganan hawan Arfa da makamantansu. Amma yanzu kafin mu tsunduma kan maganan hawan Arfa da halin da maganan aikin hajjin nan, kaɗan mana bayani a taƙaice kaman wasu abubuwa ne ake so wanda zai yi lahiya ya kiyaye ko ya aikata su, sannan wasu irin dabbobi ne ka addinin Musulunci ake yin lahiya ne da su a taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu sauraron kafan wannan labarai ko ina suke a faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To wannan wata dai, musamman waɗannan kwanaki guda 10, suna ɗauke da abubuwa masu yawan gaske. A ciki akwai maganar lahiya, akwai kuma maganar aikin haji, akwai maganar Arfa da sauransu. Lahiya ita sunna ce wanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sunnanta ta, ta samu asali tun daga Annabi Ibrahim da Ismail. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata na tunda Allah ya ce wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Yace budna, wato yana nufin taguwa ko abun lahiya, Allah ce ya sanya mana ita ne wata alama ce, ma'ana wata doka ce a cikin musulunci, kuma har ila yau tana da amfani gare mu gabaki ɗaya. Akwai tsabar lada wanda ake samu wajen Allah, akwai kuma lada wanda ake samu wajen wadata al'umma, akwai kuma lada musamman shi na ƙashin lahiyan. To sunna Annabi sallam ya faɗa cewa ana yin lahiya ne da dabbobi nau'i guda huɗu. Akwai tumakai, akwai awakai, akwai raƙuma, akwai shanu. Wannan a cikinsu ake yin lahiya. Kowanne daga ciki ya halatta. Duk abin da ake samarwa wa ɗan adam musulmi in ya yi lahiya, to duk wanda ya yi wa'annan ya same su. Kuma falalansa, inji Annabi Muhammad sallam lokacin da yake bayani wa sahabbai, suka ce to mahiya, ita wannan lahiya kan mecece ita? Ya ce sunnata abikum Ibrahim, sunna ce ta annabi wadda yake ubanku Ibrahim. Sai suka ce to malana laha, to menene muke da shi in mutum ya lahiya? Sai ya ce likulli sha'arin, likulli sha'ratin hasanatu, wato kowane gashi in mutum yanka abin lahiya ana ba shi kyakkyawan aiki, domin ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Jin haka sai wanda daga cikin sahabbai sai ce faso, mana duk gashin da yake jikin fatan abin lahiya, ya ce kulli sha'ratun min as-sufi hasana, kowace gashi ƙwaya ɗaya kama daga kai ya zo wuya, ya zo kunnuwa, ya zo kofato, duk gashin da ke wurin wato ana ba mutum kyakkyawan aiki. To yan uwa musulmai, mu duba wannan daraja da wannan tarin lada akan wanda ya lahiya. To ya mutum yana da hali zai kasa yin lahiya? Sai rashin sani, sai kuma rashin sanin, sai rashin hali. Baya ga haka, ita lahiyan nan wato ana so ga wanda zai lahiya har ya samu kuma ya tabbatar zai, to ana so cikin ladubbarta wato kada ya yanke faratunsa da duk wani gashin jikinsa ga baki ɗayansa har sai ranar da ya yanke abin lahiyansa. Kuma har ila yau akwai wata sauƙi a kan lahiya ɗin, wato mutane bakwai suna iya taruwa su yanka sa ɗaya, kawo kuɗi, kawo kuɗi mu kasa nama, kuma kowa ya ɗibi nasa. Mutane 10 suna iya taruwa a kan raƙumi ɗaya, kawo kuɗi, kawo kuɗi, a kasa nama, a kowa ya ɗebi nasa. To wannan in ka ji saɓanin malamai na cewa wannan saɓani ne, amma nassin hadisi ya halatta, hadisai sahihai Musamman ma in an duba irin na Jabir, ya ce kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fahadaran nahar fashtarakana ashatin an ba'ir wa sab'atin an bakratin. To wannan hadisi sahihi wanda Jabir aka rawaito a wurinsa cewa muna cikin wajen tafiya sai lokacin lahiyayi mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai muka yi tarayya mutane 10 akan raƙumi, wato kawo kuɗi kawo kuɗi, aka kasa aka raba, mutane 7 akan saniya. To amma shi Imam Malik ne ce masu sharhin hadisan sai suka ce to khilafan an Malik da suka kawo fashtarakana mun yi tarayya, wato sai suka ce jaza jamhurul ulama, wato taron malamai ga baki ɗaya fitattu sun halatta a yi tarayya mutane 7 a saniya, mutane 10 a raƙumi. Amma suka ce khilafan an Malik, Imam Malik ne kawai shi yake ganin a'a, shi dai sai dai a iya tarayya a lada.
Amma man ɗan dada, me yasa galibi a arewacin Najeriya da aka ga akwai matasa da yawa fa suna tara kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe, su sayi wayoyin 200,000, 300,000, su sayi babura na 700,000 har miliyan 1 da makamantansu, amma maganar lahiyar nan sai ka ga sun yi ta zuru-zuru da ido, sun kasa kamar tara kuɗaɗen da za su riƙa yin lahiyar nan. Wasu ma suna da halin da za su iya saya ma iyayensu su kasa yi. A fahimtanka, me yasa matasan arewacin Najeriya suke da lalacin kyautata ma iyayensu da kuma kawunansu a lokutan lahiyayin nan?
To, kamar yadda kace suna sayan wayoyi da babura, kaga nan ba maganar talauci, sai dai rashin sanin muhimmancin lahiya. Idan mutum ya san muhimmancin lahiya, to za ka ga ya zubar da wani abin ya ɗauki lahiya. Yanzu babban buƙata dai malamai za a ci gaba da karantarwa da iyaye ci gaba da nusarwa domin har su fahimci muhimmancin lahiya ɗin. Domin kuwa har in dai har kana sallah kana azumi don neman lada, kana kuma yin karatun alkur'ani don neman lada, to ashe lahiya da aka ce wanda yanka abin lahiya, wato gashi na jikin abin lahiyan, kowane ƙwayan gashi ɗaya ana rubuta maka abu mai kyau guda ɗaya. To idan ka san wannan, a rago, a sa, a raƙumi, lallan ka duba gashinsa kawai gashi miliyan nawa za a samu a jiki. To ka ga mutum ya san haka. Sannan ila kuma ka zo, ai Allah ya ce in kun yanka abin lahiyan ku ciyar da matalauta, ko kana iya kyauta wa mai hali, sannan kuma kuna iya ci. Kaga wannan har ila yau ai akwai fa'ida. Kuma annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, yawmun nahari yawmul akal wa shurbi wa yawmul akal wa shurbi wa yawmul tawassul lil iyal. Lahiya rana ce wanda na ci da sha da wadata iyalai. A nan iyalai wanda kakan ɗan so nama ne rabin kilo, to a ranar sai ka yanka rago ko akuya ko sa da makamantansu, to ai kaga an samu wadata. Mai arziki ne shi kuma yana da wadatan zai yanka sa, to duk yanda ya yanka nan za ga maƙotansa da ƴan uwansa su an wadata. Kaga shi idan da muhimmanci, an san muhimmancin, mutum ba zai wasa a kai ba.
Amma kaɗan mana bayani kan maganar hadisin da ake cewa kaman akwai hadisai da an ce kaman wanda baya aikin hajjin nan ranar hawan Arfa ya tashi da azumi, ko kaman ya inganci wannan hadisi ne kai yake ne kan?
A wannan hadisi ai sahihi ne sosai, baya da wani saɓani akan. Domin kuwa a tunda waɗannan ranaku Allah ya ce wa layalin ashir, yawa kwanaki guda 10 nan Allah yana gwada muhimmancinsu. Kuma a dukkan ranakun duniya a cikin shekara ana da yini 360 ne. To amma 350 ba su kai kwana 10 Zulhajji ranakunsa ba. To domin Arfa ita kaɗanta rananta, in ka kalli gatsewan Arfa, wanda shine ginshiƙin kuma shine jigon cikan aikin hajji. To ga wannan muhimmancin da duk duniya tana taruwa a wuri ɗaya. A ranar Arfa, wanda kuma ba Alhaji ba ne yana ƙasa, suna ƙasashensu, so kuma annabi ya kwaɗaitar da su cewa a yi azumin Arfa, domin azumin Arfa yukaffiru sanatain, sanatul madi wal mustaqbil. Azumin ranar Arfa shi kaɗai yana kankare maka zunubanka na shekarar da ya wuce da shekara mai zuwa.
To da falala.
Saboda darajansa da muhimmancinsa. To kaga wannan idan mutum ya sani ba zai yi wasa ba. Saboda kai sa ana jan hankalin mutane, in Allah ya kai mu ranar Talata shine Arfa, shine kuma duniya ta yadda, shine musulunci ya yadda, shine kuma ake wannan azumi din.
Wato kana a tashi da azumi kenan.
A tashi azumi insha Allah.
To kaman ranan sallan idi, kaman wasu laduba ake so wanda zai je sallan idi ya kiyaye a lokacin da zai tafi masallaci, shi kansa ko da iyalansa da makamantansu?
To sallan idi idan na lahiyan nan ne da muke cikinta, na farko ana so wato ka kame bakinka. Yawa da azumi kenan, ba za ka ci komai ba, za ka sha komai ba, ka kuma fita daga gidanka a rana ana so ka yi wanka, ka samu tufafi sabi ko tufafi wankakku, ka kuma sanya ka fita kai da 'ya'yanka ko da matanka, wa fita duka a tafi. Ana tafiya kuma ana yin kabarbari da hailala har a je masallaci a samu a zauna, ana yin kabari da kaburra da kuma hailala har liman ya zo ya yi hutuba, a tashi a yi sallah. To idan aka yi sallah ana yin hutuba. To hutuban nan ana so sunna ce ka zauna ka saurara, ko da baka jin larabci, amma sauraron ana rubuta maka ladan. In kuma an yi haka to ana so a gaggaisa da jama'a, sannan kuma duk mai abin lahiyansa ya je ya yanka. Wannan haka ake. Ana so kuma ta hanyar da ka zo, to in za ka koma, ka koma ta wata hanyar daban.
A sabunta.
A sabanta ta.
To kaman bayan an dawo daga sallan idi nan, kaman wasu lokuta ne aka fi so wanda yake da daman yin lahiya ya yanka abin lahiyansa na? Akwai lokacin da kaman bai dace a yi wannan yankan ba?
To shi dai fitaccen lokaci shine wato yanka abin lahiya da hantsi, bayan liman ya yanka nasa. Idan liman ya yanka nasa ka dawo, kai ma sai ka yi ƙoƙarin yanka naka. Haka washe gari, haka washe gari, kwana ukun nan. Yawwa, amma an samu saɓani, wasu sun ce ana yi ma iya yi da daddare idan bayan rana ta faɗi, idan wani laluri ya kama haka.
To wanda dai bayan kwanaki 3 nan in mutum ya samu halin yin yankan nan, ya fita daga layin layya kenan?
A ai lahiya kwana 3 ne ai. Yawa, ranar lahiya, ranar sallah, sai kuma rana na biyu, sai rana na uku. Ai ayyamin mina ne ai.
To kaman naman shi kuma wajen sarrafa shi, kaman wasu hanyoyi ake so wanda ya samu daman yi ya sarrafa su? Kaman akwai maganan sadaka ne da kyauta da makamantansu a tsarin wanda ya layya?
Eh, akwai wannan. A farkon musulunci, wato kafin annabi ya sa doka, jama'a idan sun yanka abin lahiyansu sukan bar shi su ajiye shi watanni kwanaki. Annabi sai ya lura a wannan lokacin akwai ƙarancin masu arziki a musulunci, sai sa doka ya ce to haramun ne naman lahiya ya zauna a gidan mutum bayan kwana 3. In ka ci kwana 3, to washe gari na 4 ka fitar da shi. To wannan ana nan, ana nan jama'a suna tambayoyi. Aisha ma ta ƙara da faɗawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa jama'a sun saba ɗan ajiye naman su kaza kaza kaza. To a wannan shekaran kuma sai ce to shikenan, kulu wa tasaddaqu wa dakharu, wato ku ci, ku yi sadaka da shi, ku kuma aje. To a nan sai aka samu hadisin da ake halatta ka aje naman lahiya ko da daga bana zuwa baɗi.
To daga ƙarshe, menene saƙonka ga sauran al'ummar musulmi baki ɗaya bisa wannan bukukuwan babban sallah?
To ina isar da saƙo, a yi ƙoƙari a tsaftace bid'a, a tsaye da sunna. Kada ka haɗa kashi da ruwan famfo, kaga bai dace ba. Haka in ana ibadodin a yi abin da musulunci ya ce shi ake yi, shine an yi hidiman idi, an kuma tabbatar da sunna, an kuma samu ana sa tsammanin sakamako a wajen Allah.
Akar makalla, muna godiya da ka ba mu daman nan muka tattauna da kai, sai a shiri na gaba da mu sake tuntuɓan ka kan wasu batutuwa na daban.
To madalla. To Allah shi
Mun gode maka ƙwarai da gaske, sai mun haɗu a shiri na gaba.
Allah shi kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.
Kai.